ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake dawowa wannan majalisi namu mai albarka da Allah ya kaddara haɗuwarmu a cikin Masjidus Salam da ke Basura a wannan dare wanda yake dare ne na nawa ne mai shida, dare na 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijiriya kenan, inda za mu ci gaba daga tafsirin Alkur'ani mai girma. Jiya mun tike a aya ta nawa kenan? Ta 245 ko? Za mu tashi a ta 246. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله. قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم. والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Hasbuk. Yanzu za mu shiga cikin wata kissa kenan.
Bayan mun ga a can baya Allah ya ce wa qatilu fi sabilillah, ku yi yaƙi cikin tafarkin Allah don ɗaukaka kalmar Allah, wa alamu anna Allah samiyun alim, kuma ku sani da cewa lalle Allah mai ji ne kuma masani. Sannan ya ce man dalladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsut wa ilayhi turja'un. Sai ya ce alam tara, alam tara ay ka'annaka tara ya Muhammad ila al-mala'i min bani Isra'il. Ma'ana, shin baka gani waɗansu mutane ba ya kai wannan annabi cikin mala'u kenan. Almala'u shine kubara ilqaum, su ne manya-manya daga cikin mutane, manyan mutane daga cikin Banu Isra'il. Min ba'di Musa, bayan shuɗewar Annabi Musa, shine ba'da mauti Musa, bayan mutuwar Annabi Musa, arsalallahu libani Isra'ila anbiya akharin. Bayan mutuwar Annabi Musa alaihi salam, Allah ya turo ma Banu Isra'ila annabawa, inda kamar yadda muka sani Banu Isra'ila Allah ya turo annabawa da yawa a cikinsu. Akwai zamanin da za ka samu annabi guda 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 sun yi zamani guda fiye wata har 70, kamar wanda za ka ji an ce wata rana Banu Isra'ila suna kashe annabawa. Duk lokacin da suka kashe wani annabi dan yana musu wa'azi ba, sai wani ya tashi ya ci gaba. Mun gane ko? Shi yasa Allah yake ce muku, yake ce musu a wata aya, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Yana daga cikin siffar Bani Isra'ila yadda Allah ya fifita su, ya turo annabawa masu yawa daga cikinsu kuma ya ba su mulki. To daga cikin wannan, a wannan kissar za mu fahimci cewa da bayan shuɗewar Annabi Musa, Banu Isra'ila sun samu annabawa da yawa daga cikinsu. Gashi a wannan kissar bayan Annabi Musa, Banu Isra'ila sun zo wajen wani annabi nasu, shine idh qalu li nabiyyin lahum, suka zo suka ce ma bayan sun gama yanke shawara, su yanzu sun shirya za su yi yaƙi. Suka zo suka ga annabin suka ce to ya kai wannan annabi, ka naɗa mana jagora wanda zai jagorance mu mu yi yaƙi a cikin tafarkin Allah. Shine idh qalu li nabiyyin lahum ib'ath lana malikan, ka naɗa mana wani sarki, wani jagora, ai ayyin lana amiran yaquduna fil harb, ka naɗa mana wani jagora, wani amir wanda shine zai sha mu zuwa wajen yaƙi. Shine nuqatil fi sabilillah, mu yi yaƙi cikin tafarkin Allah, tahta imrati, kalkashin jagorancinsa. Qala hal asaitum, shi wannan annabi ya ce musu hal asaitum, shine ma'ana akhsha. Hal asaitum, ya ce ina jin tsoro in kutiba alaikumul qital, idan aka wajabta muku yaƙin nan, Allah tuqatilu, ku kasance kuma kun ƙi yin yaƙin. Ai Allah tuqatilu aduwakum wa tajbanu, ina gudun idan an wajabta muku yaƙin nan ku ƙi yin sa, ku nuna kasawa, ku tsoraci abokin gabarku. Qalu, sai suka ce wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah, to me zai hana mu yi yaƙi cikin tafarkin Allah, wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, alhali gashi an fitar da mu daga gidajenmu da iyalanmu. Ai ub'idna an abna'ina, cewa da an nisantar da mu da iyalanmu, ma'ana an yaƙe su ne, an ci su da yaƙi, an kore su daga garin, an kama 'ya'yansu. Shine suke so su yi yaƙi su ci fansa, su ƙwato iyalinsu. Shine suke cewa yau ma me zai hana su ma su yi yaƙi? Kaga su suka zo suka nema A rubuta musu yaƙi, a wajabta musu yaƙi. Su yanzu abu ɗaya suke jira, a ayyana musu wanda zai jagoranci yaƙi. To sai annabi da suka zo a wajensa yake cewa, shin yanzu kuwa ba zai kasance in an wajabta muku wannan yaƙin ba, in ku nuna tsoro ku ƙiyinsa? Sai suka nuna mi zai hana su yaƙin ga a hali alhali ga yanayin da suke ciki, an fitar da su da gidajensu, an kame 'ya'yansu. To sai me ya faru? Falamma kutiba alaihimul qital, yayin da aka farlanta musu yin yaƙin na, tawallau, sai suka juya baya, ay rafadul jihad, sai suka yi watsi da yin jihadi, illa qalilan minhum, sai fa 'yan kaɗan daga cikinsu. Wallahu alimun bil zalimin, Allah kuma masani ne daga azzalimai. Alladhina rafadul jihad, wanda suka yi watsi da jihadi sun zalunci kansu. Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabinsu ya ba su amsa, inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Annabinsu ya ba su labari ya ce lallai Allah ya zaɓan muku Taluta ya zamanto shine jagora, shi zai jagorance ku a wannan yaƙi, litakunu tahta imratihi fil harb, don ku kasance kalkashin tutarsa a wajen yaƙi. Qalu, sai suka ce, anna yakunu lahul mulku alaina. Suka ce to anna ai kaifa, ta yaya zai kasance mulki a gare shi a saman mu, wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, alhali mu muka fi cancantar mulki fiye da shi, walam yu'ta sa'atan min al mal, gashi kuma ba a bashi yalwar dukiya ba. Kaji abin da za su ce. Dama in kana karanta kissa, in dai ta Banu Isra'ila ce, sai ka jira irin wayannan amsoshi ko. Su suka zo suka ce a nada musu sarki wanda za su yi yaƙi ƙarƙashinsa, kuma annabi ne suka gani ba, kuma annabin da ya ce to, da ya ce musu yana jin tsoro in an rubuta yaƙin su kasa yi, suka ce me zai hana su yi, gashi an fitar da su da gidajensu, an kama 'ya'yansu. To wai bayan an ce musu to Talutu shine za ku yi, zai jagorance ku wajen yaƙi, to yanzu a nan ne suke da gyara, wai ta yaya shi Talutu zai zama shi zai jagorancin wannan yaƙi, alhali sun yi shi cancantar mulki kuma bai da kuɗi. Eh, bai da kuɗi, wai shi bai gadi sarauta ba kuma talaka ne, to ta ina zai zama jagoranci? Su kaga a awon su, a tunaninsu, wanda ya cancanci jagoranci shine wa? Wanda ya gadi mulki ko wanda ke da kuɗi. Eh, to wannan tunani kaga ba yanzu ba ne aka fara shi ko? Don ko a yanzu za ka ga mutane suna da irin wannan fikirar. In aka ce wane ne za a shugabantar ga ƙungiya kaza ko ga al'amari kaza, yanzu ba wai abin da mutane za su fara nema wane ne ya gada ko wane ne yake da kuɗi, shine abin awo a wajen mutane. Shi kuma Allah ma'auninsa daban. Shi yasa annabin ya ce, sai annabinsu ya ba su amsa ya ce, ina ne ma?
قال إن الله
Yauwa, ya ce ƙwala inna Allah astafahu alaikum, ai inna Allah astafahu ai ikhtarahu. Sai annabi ya ce musu to lalle wallahi Allah ya riga ya zaɓe shi a saman ku, wa zadahu bastatan, kuma Allah ya ƙara mishi yalwa, shine sa'atan fil ilmi, ya ƙara mishi yalwal ilimi. To kaga shi ma'aunin Allah shine ilimi. In dai jagoranci ne, wanda ya kamata a fara nemowa wa ya ilimi, wannan shine ma'aunin Allah. Shi yasa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in mutane suka zo daga wani ƙauye suka musulunta kuma za a naɗa musu liman, to ba ta ake ba a nemi ɗan gidan mai gari ko a nemi ɗan gidan mai kuɗi, ta yake a nemi wanda yi har da Ƙur'ani, shine liman, shikenan. To a nan ma sai Allah ya ce da annabin sai ce inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan, kuma Allah ya ƙara mishi yarwal ilimi.
Fil ilmi kenan, wal jismi, da kuma jiki. Allah ya bashi jiki mai kyau, mai kwari, saboda jagora inda yaƙi ne wanda za a fito, shi ma fitowa zai yi. Kenan a ɗauko ranke ranke da an buge shi kenan a ce yaƙi ya ƙare. Kaga sai aka nemo jagora ga ilimi ga kuma jiki na mai kyau wanda ya dace da mission inda za a yi, ga ƙarhi ga kyan sura. Allah ya yalwata masa a cikin iliminsa da jikinsa da kyawun jikinsa da haɗuwar halittarsa. Ai fa huwa a'lamu minkum bi umuril qital, ma'ana shine yafi ku sanin al'amarin yaƙi. Wal jismi, kuma a jikinsa, fa huwa quwwal jism, shine yafi ku ƙarfin jiki. Ya khafuhu al'ada, ta yadda daga an gan shi ma makiya da sun gan shi ma za su ji tsoro, saboda yana da kwarjini. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha, kuma ku sani Allah yana ba da mulkin shi ga wanda ya ga dama. Wannan ba zancen ku ba ne, Allah ne ya riga ya zaɓe shi. Kuma Allah in yi zaɓe babu wanda zai zo ya ce dan me Allah zai, ko ana iya cewa.